Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. To fa, a yanzu haka wato an ƙulla wata sabuwar yarjejeniya tsakanin wato Jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar Iran. Wanda a rahoton da muke tafa da shi a cikin wannan labarai za ku ji wato wannan batu da yake faruwa na ƙasar da aka kulla yarjejeniyar akan wato matakin samar da wato nukiliya a ƙasar ta Nijar, ƙarƙashin wato taimakon ƙasar Iran a wannan lokaci, wanda kasancewa tun bayan zuwan wato gwamnatin CNSP ta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da ke ta fafutukar ganin wato ƙasar Nijar ɗin ta ci gaba, wanda kawo har yanzu ake ci gaba da wato samun ci gaba ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ga wakilin wato DW domin ka ji abin da ya ɗauko mana daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan wannan batu.
Zama da ya kasance na tuntuɓar juna domin kafa wata sabuwar ɗamba ta sabunta dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. An yi nazari kan muhimman batutuwa da gwamnatocin ƙasashen biyu suka sa wa gaba. Kuma a cewar Malam Lawali Labo, magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar, hulɗa dai tsakanin Nijar da Jamus tsohuwar hulɗa ce tun ta washe garin samun 'yancin kai, inda aka soma rattaba hannu a yarjejeniya ta farko ta haɗin gwiwa kan tattalin arziki da fasaha a ranar 14 ga watan Yunin 1961 a nan birnin Yamai.
La tenue régulière des consultations
Ya ce, haɗuwa akai-akai tsakanin gwamnatocinmu biyu game da ziyara ta manyan jami'an gwamnatin biyu daga wannan zuwa waccan ƙasa da bita ta rahoton wannan hulɗa da ta kai ta miliyan 800,000 na sefa na nuni ƙarara cewa hulɗa ta tsakanin Nijar da Jamus hulɗa ce ta gaskiya kuma mai inganci. Domin mun gani ko baya ma ga abin da ya faru na juyin mulki a Nijar, bayan wata ɗaya kacal ne ƙasar Jamus ta soma sassauta matsayinta kan Nijar, inda ta soma tattaunawa da sabon hukumomin ƙasar domin samun kyakkyawar fahimta da kuma yadda hulɗa za ta kasance, musamman ma kan abin da ya shafi inganta rayuwar al'umma a fannin noma, kiwo, ilimi da horo da fannin kiwon lafiya, yanayi da muhalli da kuma ɓangaren mulki na kusa da al'umma.
La décentralisation.
Daga nashi ɓangare, yayin da ya ɗauki magana, jakadan ƙasar Jamus a Nijar Dr. Oliver Schneckenberg ya shaida da muhimmancin da ƙasashen biyu suke nuna wa juna da ingancin hulɗa da ke tsakaninsu, inda ya ce wannan zama zai kasance wata sabuwar tafiya ta hulɗa ta ƙasa da ƙasa tsakanin Nijar ɗin da Jamus. Wanda ya ce duk da abubuwan da suka wakana na juyin mulki, Jamus dai bata juya wa Nijar baya ba, domin tana bayar da duk tallafin da ya dace zuwa ga al'umma ta hanyar ma'aikatu na agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma Jamus ta kasance ta gaba-gaba a wannan fanni. Daga bisani shugaban tawagar da ta zo daga ƙasar Jamus, Dr. Bernard Brown, ya ce wannan haɗuwa tana nuni da aniyarsa ta ƙarfafa hulɗa mai ɗorewa tsakanin Jamus da Jamhuriyar Nijar.
L'Allemagne demeure engagée au Niger et poursuit ses projets bilatéraux.
Ya ce, ƙasar Jamus ta kasance za ta ci gaba da hulɗa ta ƙasa da ƙasa da ƙasar Nijar, sai dai bisa dalilai na cin nasara da kuma aiki daidai da yanayin da ake ciki. Muna ƙara duba ƙa'idojin hulɗarmu ta ƙasa da ƙasa tare da haɗin gwiwa da abokan hulɗarmu na GIZ da na KfW da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya irin su Hukumar Duniya ta Abinci ta PAM, su UNICEF, asusun kula da ƙananan yara da sauran abokan hulɗa irin su Bankin Duniya da Bankin Raya Ƙasashen Afirka ta BOAD. Lalle wannan tattaunawa za mu yi ta ne cikin yanayi na aminci, kuma gaba ɗaya za mu ba ta kyakkyawar fuska ta yadda za ta zamana mai inganci don ci gaban al'ummar Nijar, kuma Jamus za ta kasance abokiyar hulɗa mai la'akari da bukatun Nijar cikin yanayi na mutunta juna.
Fondé sur le respect mutuel.
Da ƙarshe dai jagoran tawagar ƙasar ta Jamus a Jamhuriyar Nijar, Dr. Bernard Brown, ya taɓo batun babban taro na ƙasa wanda ya ba da damar fitar da kundi na tafiyar da harkokin mulki a ƙasar ta Nijar, inda ya nuna fatansu na ganin tsarin ya kai ga shirya zaɓuka na ƙananan hukumomi game da na ƙasa baki ɗaya cikin yanayi na haske da gaskiya. Sannan ya ƙara da cewa suna masu la'akari da matakin Nijar na ficewa daga CEDEAO ko kuma ECOWAS, kuma sun yi farin ciki kan yadda AES da ECOWAS za su rinka hulɗa ta mutunci don al'ummominsu na yammacin Afirka. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Gabata ne dakarun Operation Haɗin Kai sun hallaka kwamandodi uku masu suna Amir Abu Adi, Amir Abu Ibnu da Amir Abu Wandume a cikin wani ƙazamin faɗa da ya afku a Malam Fatori da Buratai na jihar Borno. Haka kuma a makon da ya gabata wani farmaki da aka kai a Gazalgana na jihar Yobe da kuma yankin Timbuktu na jihar Borno Ya hallaka Amir Malam Jidda. Wannan nasarar da sojojin suka yi ya faranta al'ummar yankunan da ke fama da hare-hare na mayaƙan. Ga ma abin da wasu daga cikinsu ke cewa.
Yusuf Abubakar, da a ce tun farko haka ake da abin nan bai jima haka ba, da kowa ya huta. Kuma muna roƙon gwamnati da Allah ta tallafa musu, jami'an nan suna ƙoƙari, a bi bayan su da wasu abubuwa na more rayuwa na kyautatawa.
Najib Muhammad, gaskiya wannan babban farin ciki ne. Duk wani mai kishin ƙasar nan dole ya farin ciki da irin wannan abun. Da tun da fari ma haka ne sojojinmu na Najeriya suke samun nasara, da yanzu wannan abin ya zama tarihi.
Masana tsaro kamar Maijo Bashir Galma mai ritaya ya tabbatar da wannan nasara.
Nasarar nan daga Allah ne, amma kuma da dagewa na sojojin nan da kuma dagewa ɗaiɗaikun jama'a bayan Allah masu taimaka musu da addu'o'i, Allah ya ba su sa'a.
Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, wanda ya yaba wa dakarun saboda wannan nasara da suka samu, ya nemi al'umma da su ƙara ba su haɗin kai domin ƙara samun nasarori.
Jama'a su gane cewa ba za mu iya mu kaɗai ba, sai su ma sun taimake mu. Su da suke ko ina sun ga abin da bai kamata ba su gaya mu abin da zai taimake mu wurin aiki, mu kuma za mu ɗauki mataki.
Waɗannan nasarorin da sojojin Najeriya suka samu ya jefa babban rudani cikin tsarin shugabancin ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP, kuma su raunana ƙarfinsu sosai, inda aka fara samun sauƙin hare-hare da suke kaiwa wasu sassan jihohin arewa maso gabashin Najeriya.
Ba su da ko wannan mai su zo su zanka biyan su wasu kuɗaɗe, wato 12,500, wanda yake dama sun kira mu, mun fara zama da su, mun gaya musu cewa ga abin da za mu biya. Sai rana ɗaya kawai suka hiso suka ce ga abin da suke son a zo a biya su. To kaga dama shi mai yana da abu, idan aka ɗauki kwana ɗaya ba a loda kayayyaki ba, to za a ɗan samu ƙarancin shi. Amma dai muhimmin abu a nan, ita kanta gwamnatin jihar Legas sun ce kira Alhamis mu zo mu zauna da su domin a yi yarjejeniya tsakani, a cimma abin da ya kamata a zanka biya a kai.
Eh, a wannan Alhamis kenan.
Eh, a wannan Alhamis.
To, ana cikin haka kuma sai ga matatar man Dangote ta sanar da lalle za ta fara rarraba manta ga ko abokan cinikayyarta. Maimakon su su zo siya, za ta fara ɗaukan mai ɗin tana rarrabawa, har ma ta gabatar da motoci kimanin 4,000 waɗanda suke amfani da tsarin nan na CNG, wato waɗanda ba sa gurɓata muhalli. Ya kuka ji wannan sanarwa?
Eh to, gaskiya wannan sanarwa ko da muka same ta, abin bai ba mu wani mamaki a kai ba, domin shi kai ne Dangote mun san cewa ɗan kasuwa ne, sa'annan kuma dama muna hulɗa tare da shi, muna sayan mai, muna zuwa can a wajen shi muna lodo wannan mai. Saboda haka mu a matsayin mu 'yan kasuwa masu zaman kansu, abin da muke mishi fata, to Allah ya sa abin da ya ce zai yi zai ci nasara a kai, kuma mu muna za mu ba shi goyon baya domin mu ma mu shiga cikin wannan rabon mai da ya ce zai yi, a iska cewa mu ma za mu zo mu karɓa mu raba domin mu kai gidajen mu mu sayar.
Wannan ba zai shafi harkokin wato musamman ɓangaren masu motoci ba?
A ya zai shahi ɓangare, tunda kaga shi ai mota 4,000 ne ya ce ya zo da su, kuma yana son ya rage farashi domin al'umma su samu sauƙi. To kaga mu duk abin da zai kawo sauƙi ga al'umma, to mu muna yaba wannan abu. Saboda haka muna jiran ya soma. Mu dai abin da muke buƙata, to idan ya kawo wannan mai, to ya yi ƙoƙari ya ba 'yan kasuwanmu domin su kai gidajen mu su saida.
Kuma wannan matakin kana gani zai iya kawo sauƙi da ake buƙata ɗin?
Eh, zai iya kawo sauƙi, domin kaga irin motocin da ya ce zai amfani da su, to akwai ragowa, suna da bambanci da waɗanda ake amfani da su na sayan diesel haka. Tunda kaga ya ce zai amfani da iskan gas ne domin ya ɗauko wannan mai ya kawo arewacin Najeriya da kowane ɓangare na Najeriya baki ɗaya. Saboda haka muna kyautata zato idan ya yi wannan, to za a samu sauƙi ko kuma za a samu ragowar farashi dai duk yadda yake.
To masu sauraro, su daga cikin labaran da muka kawo ma kenan a cikin labaran namu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Wanda mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.